Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Menene mandate na wannan ma'aikatan, meye aikinta, kuma wa'anne ofisoshi ne a ƙarƙashin wannan ministry din?
Kamar issue yadda za a kula da muhalli da kuma tsaftar gari.
Sai wani ya tare ni ya ce, "Wane ne Abubakar Buba?" Me zan ce?
Abubakar Buba bawan Allah ne.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali namu na Babban Goro da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Sunana Amina Ilyasu. Kamar yadda muka saba, a yau dandalin namu ne zai karɓi bakuncin Honorable Commissioner na nan cikin gida jihar Kaduna, kwamishinan ma'aikatar muhalli da kuma albarkatun ƙasa, wato Honorable Abubakar Buba. Bari mu ji daga gare shi. Yallaɓai, barka da zuwa wannan dandalin namu.
Barkan muka dai.
Na'am. Kamar yadda na riga na ɗan faɗa, idan yanzu ina tafiya kamar cikin gari, sai wani ya tare ni ya ce, "Wane ne Abubakar Buba?" Me zan ce?
To alhamdulillah. Na farko, Abubakar Buba bawan Allah ne.
Na'am.
An haife ni a garin Kaduna a shekara 1978.
Okay, 1978 kenan.
Eh, na yi karatun firamare a nan Kaduna, daga nan na yi secondary a nan garin Kaduna, Capital School kenan, na gama. Daga nan na tafi Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda na karanci fannin public administration na first degree ɗina kenan. Bayan haka sai na fara aiki a banki. To na yi kusan shekara 10 ina aikin banki. Wani lokacin da nake aikin bankin kuma na ci gaba da karatu. Na je na yi masters ɗina a Jami'an Bayero da ke Kano, inda na karanta masters a business law. Bayan haka na yi kwasa-kwasai da yawa fannin banki lokacin da nake aiki a banki kenan. Kuma a duka a ƙasa a Najeriya da kuma ƙasashen waje. Ina cikin haka sai kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, ya gayyace ni, ya jefa ni harkar siyasa. A lokacin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna na yanzu yana mai ba da shawara na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin siyasa. Sai ya haɗa ni da shi.
Political kenan.
Eh, ya haɗa ni da shi, ya ce mu je ya grooming ɗina a siyasance, ya koya mun harkar. So Allah cikin ikonsa, inda tarihin siyasar ta fara kenan. Aka yi aka gama, lokacin na ce na yi takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Lere. Allah ya bani nasara. Na sake yin takara karo na biyu na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Lere, nan ma na samu nasara. Har zuwa wannan lokacin da zaɓe kuma ya zo na da aka yi na 2023, wanda ya kawo mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanato Uba Sani, a matsayin gwamna. Bayan da Allah ya ba gwamna Uba Sani nasara, sai ya kira ni ya ce yana son zai ɗauke ni daga ƙaramar hukuma, yana son in zo in aiki da shi a jiha. Shi ne ya bani wannan appointment da nake kai yanzu na kwamishinan muhalli na jihar Kaduna. Bayan haka na ci gaba da ƙara karatu. Na je na sake wani digiri na biyu kenan, wato masters a public administration, MSc. Yanzu haka kuma har yanzu ban gama karatun ba, ni ɗalibi ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ina PhD ɗina, watan karatun zama dakta kenan a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a halin da muke ciki yanzu.
Na yi kwasa-kwasai daban-daban a wasu jami'o'in da suke a wajen Najeriya, ƙasashen waje kenan, wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka min yanzu akan aikin da nake yi.
Ai wannan ya wuce a taƙaice. Kuma ina ganin, ranka ya daɗe, public administration ɗin nan da kai ta karatu, ina ganin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka maka wurin iya mu'amala da mutane, don na ga yadda kake handling mutane, your manner of handling people is just awesome. To masha Allahu, da fatan mu ma Allah zai ba mu damar mu ɗan taɓa mu biyo ka baya kaɗan. To ranka ya daɗe, a zaman ka a wannan matsayi na kwamishinan muhalli da albarkatun ƙasa, wato Honorable Commissioner na Ministry of Environment kenan?
Na'am.
And Mineral Resources or Natural Resources, okay.
Natural
So ranka ya daɗe, ainihi menene mandate na wannan ma'aikatan, meye aikinta, kuma wa'anne ofisoshi ne a ƙarƙashin wannan ministry ɗin?
To alhamdulillah. Ministry for Environment and Natural Resources, wato ma'aikatan muhalli da kuma al'adun ma'adanai na jihar Kaduna, ma'aikata ne da take da responsibility ganin cewa duk abin da ke koko da has to do with environment, wato yanayi kenan na yau da kullum ɗan adam, yana cikin abubuwan da muke mandate ɗinmu a wannan ministry. Kamar issue n yadda za a kula da muhalli da kuma gyaran tsaftar gari da kuma harkan kiwon lafiya da harkan ɗumaman yanayi. To kusan ministry ita ministry ne wanda tana da dangantaka da kusan duk wata ministry da kika sani da ke wannan jihar, saboda ayyukan ɗan adam shine babban aikinmu. To ai kuma duk ministries ɗin sauran aikin da suke shi ma ayyuka ne domin ɗan adam. So yadda rayuwar ɗan adam za ta inganta a yanayin da ya tsinci kanshi, ya zamanto yanayin ya zamanto tsaftatacce mai kyau da zai iya rayuwa a cikin jin daɗi da annashuwa. Yana ɗaya daga cikin mandate ɗinmu. Sannan bayan haka kuma akwai maganan ma'adinai da albarkatun ƙasa da Allah ya yi wa jihar Kaduna. Muna da ma'adinai da albarkatun ƙasa da yawa a jihar Kaduna. Maganan ma'aikatan da suke ƙarƙashinmu, na farko akwai KEPA, Kaduna Environmental Protection abunga, suna ƙarƙashin wannan ministry ne. Na biyu akwai Kaduna Mining Development Company, watan kamfanin da suke da alhakin duba ma'adanan jihar Kaduna. Su ma suna ƙarƙashin wannan ma'aikata ne. Ita kanta ma'aikatan tana da rassa kusan guda huɗu ko biyar. Kamar yadda kika sani, akwai rassan gandun daji, akwai rassan muhalli, akwai na admin and finance, sannan kuma bayan haka akwai na ɗumaman yanayi. Duk suna ƙarƙashin wannan ministry ne. So haka da su muke amfani, muke aiki domin ganin cewa rayuwar bil'adama ta inganta, sannan kuma alƙawuran da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya yi wa al'umman jihar Kaduna a lokacin da yake a fafutukan neman zaɓe, mun ba da namu gudunmuwan kamar yadda ya alƙawarin al'umma domin ganin cewa an samu sauƙi ga rayuwar al'umma, kuma gari ya tsaftata, sannan kuma hatta iskan da muke shaƙa da ruwan da muke sha, muna da hurumin tabbatar da cewa mutane sun shaƙi iska mai kyau a gari da kuma ruwan da suke sha shi ma tsaftatacce ne. Shi yasa ko a KEPA da kuma nan muna da sashi da suke su air quality control. Suna gwada iskan da take
Iska. Masha Allah.
Al'umma suke shaƙa. Idan wuri mutum ya zo bai kamata ya yi ginin da ya kamata ba, ko ki ga masu yin kiwo a cikin tsakiyar al'umma. So idan aka samu haka, kin ga wannan kiwon ƙila yana iya gurɓata iskan da ake shaƙa, ko kuma a je a'a a fara a sa kamfani a inda bai kamata a sa shi ba, ya riƙa fitar da Abin da idan bil'adama ya shaƙa zai zamanto mishi illa ga rayuwarsa. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole mu lura da shi.
A har yau jiya wannan ma'aikatar, waɗanne abubuwa ne ta tsara waɗanda take son ta cimma, kamar objectives kenan ɗinta, sannan kuma ina ne take son ta kai, that is vision?
Na'am. To alhamdulillah, kafin mu zo akwai wanda suka riƙe wannan mukami kuma sun iya bakin ƙoƙarinsu. So da sun muka zo mun tsaya mun duba mun ga me suka yi, sai muka ɗora akan abin da suka yi. Saboda kamar yadda kika sani, ita gwamnati aba ce wanda ci gaba take yi.
Continuity, yes.
Exactly. So akan wannan continuity muka ɗora. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, muka duba muka gani daga ina aka taso, ina ake yanzu, sannan daga nan mu ɗora mu ga ina kuma muke so mu kai zuwa ɗan lokacin da Allah zai ara mana. So ta haka, kamar ta fannin shara da kuma lafiyan al'umma da kuma ganin cewa gari ya yi tsafta. Lokacin da muka zo akwai ɗan matsala da muka samu saboda bola ya cika wurare da yawa, ba a fara kwashe su ba, saboda kin san in gwamnati ta zo sabo, wannan ta tafi, wannan bata zo ba, duk gwamnatin ta ci gaba ce. So kafin a tsaya a natsu har a kafa wanda za su kafa mana Yawwa, giɓin nan da kaɗan da aka samu.
Ɗan wannan giɓin.
To kin san shi harkan datti da bola shi bai jira.
Ƙwarai, yau da kullum.
Kowanne minti ɗaya bola ake tarawa, kuma ba zai jira ka ba. So yana ɗaya daga cikin babban challenge ɗin da muka fara fuskanta da muka shigo. So da mu da sauran abokan aikinmu da suke gwamnati, wata 'yan KEPA kenan da kuma Kaduna Capital Territory, muka zauna, mai girma gwamna ya ba da daman cewa mu je mu zauna mu tabbatar cewa an tsaftace garin nan a tsawon ƙanƙanin lokaci. Da muka zauna muka duba muka gani, aka bi duk abin da ya kamata, hanyoyin da ya kamata, aka zauna aka ƙoƙarin gyara wannan. So yanzu an rage wannan bola a cikin gari, kullum kuma ana aikin. Akwai tsarin da muka fito da shi yanzu na maganan kwasan bola. Wannan tsarin, in Allah ya yarda, nan da ba da daɗewa ba, zai wuce nan da sati ɗaya biyu ba, za mu fara aiwatar da shi a jihar Kaduna, kuma za mu bi mu wayar da kan al'umma kafin tsarin ya taso. Abin da muka lura shine duk duniya idan kika je, babu inda ya zamanto cewa gwamnati ita take da ita za ta sa kuɗi ta riƙa kwasan bola. Abin da muke faruwa a unguwanninmu yanzu shine za ki ga cewa kowane gida akwai yaran da suke zuwa su kwasan musu bola, kuma biya suke yi. Yaran nan kuma in suka kwaso bolan nan, sai su zo su tara ta inda ake kira dump site ɗin anguwa. Idan suka tara ta a dump site ɗin anguwa, su in suka zo ba abin da ya dame su, da yake ana abin ba cikin tsari ba, sukan bi kawai ra'ayinsu ne. Su ɗauka su je, wani ma za ki ga kawai a tsakiyar titi zai je ya juye kawai tafiyarsa. So dole yanzu a canza wannan tsarin, a gyara, kuma a tabbatar cewa waɗannan bola da ake tarawa a tsakiyar gari, a cikin gari, an daina. So babban hanyar da za mu bi shine kowace gida yanzu za mu tabbatar cewa an ba ta jakan da za ta riƙa sa bolanta a ciki. Idan suka zuba bolan ya cika, kawai za su ɗaura bakin jakan ne su ajiye ƙofar gidansu. Akwai motoci da za su riƙa zuwa kullum, za su ɗauki wannan bolan su tafi da ita. So kin ga a samu wani ya zo ya ɗauko bola ya zuba a tsakiyar gari ko a tsakiyar titi ko abin nan ya an samu sauƙi akan wannan.
Bai taso ba.
Sannan ba haka za mu kafa task force. Su task force ɗin aikinsu shine za su je ne su riƙa tabbatar cewa ba wani wanda ya zo ya zuba bola inda bai kamata ya zuba ba. Saboda an yi ma al'umma abin da ya kamata a yi musu. An baka jaka, an ce zuba bolanka a cikin jakan. In ka gama ka ɗaure kawai ka ajiye a ƙofar gidanka. Shikenan, kai ka gama naka.
Shikenan.
Ma'aikata za su zo su ɗauki wannan bola su je su sun san inda za su kai su zubar da ita. Kuma ita bolan nan yanzu ita kanta kuɗi ne. So yana ɗaya daga cikin abin da muke so nan gaba mu kai a matsayinmu na jiha, ya zamto cewa za mu yi amfani da bola mai generating energy, wuta kenan. Za mu yi amfani da bola mai generating fertilizer. Za mu yi amfani da bola mai abubuwa da yawa. Sannan bola ita kanta iri-iri ce. Akwai bolan da wanda zaki ga plastic ne. In aka sa ta gefe guda za a yi recycling ɗin shi. Akwai wata bolan zaki ga takarda ce. In aka ware ta zuwa gefe guda za a yi recycling ɗinta. Wata leda ce. So dukkansu da a recyclables, za a iya recycling ɗinsu. Sannan kuma akwai wanda zaki ga ita bolan Me ake ce mishi, maybe na tarkacen kayan abinci ne wanda za ta iya zama tsutsa da sauransu.
Haka.
Ita ma kanta akwai yadda za a sarrafa ta a maida ta ta zamanto an yi generating energy power from it, da kuma yadda za a sarrafa ta a maida ta a takin da talaka manomi zai iya amfani da shi a gonarsa.
Masha Allah.
So nan inda muke so mu kai kenan. Kamar yadda tambayar ke take. So amma insha Allahu tsare-tsaren a hankali a hankali za mu yi su. Fannin bola kenan. Idan aka zo fannin ma'adanai, shi ma muna da babban buri da muke son mu yi a matsayin jiha, because mai girma gwamna da muka zo ya zauna da mu, ya gaya mana cewa ga abin da yake so jihar Kaduna ta yi a matsayin tsarin ma'adanai da ake fitarwa daga jihar Kaduna. Kamar yadda muka sani, shi ma'adani babban wanda suke da control a kai gwamnatin tarayya ne, ba na jiha ba. Amma jiha akwai yadda za ta ita ma ta yi controlling kuma ta samu kuɗaɗen shiga ta wannan fannin. Yanzu mai girma gwamna ya ba mu dama mun yi restructuring wannan ma'aikata ta
Muhalli.
A'a, na ma'adanan ƙasa. Watan mining kenan. Aha. So mun yi restructuring ɗinta, tana da babban shugabanta, sannan kuma da rassanta department kenan guda huɗu da shugabanni. Sannan kuma kafin ma wannan lokacin dama an riga an mata registration a matsayin kamfani. So ita ma ta je ta samu license daga gwamnatin tarayya a matsayin za ta zo da kanta, za ta riƙa ita ma ta je ta nemi wannan ma'adanai, ta nemo su, ta sarrafa su, sannan kuma a saiwa ƙasashen duniya da suke buƙata. So yanzu hakan nan muna da lasisi akan wannan harkar ma'adinai wanda ita wannan kamfani take da nata ne fiye da guda 40. Kuma mun mutane da yawa suna kan zo daga ƙasashen waje domin su zo su sa hannun jarinsu akan wannan kamfani da kuma abubuwan da muke yi. So yanzu murna mun yi nisa akan wannan. Insha Allahu rabbi, yadda muke tafiya, idan Allah ya ba mu nasara, zai kasance cewa nan gaba ita wannan kamfani na ma'adinan, ita kanta revenue da za ta riƙa ba jihar Kaduna, muna sa ran ta riƙa ba jihar Kaduna abin da kusan zai yi kankan ko kuma ya fi abin da ake bamu a matsayin FAAC allocation ɗinmu daga Abuja.
Masha Allah.
So a hankali a hankali insha Allahu za mu kai wurin wa'annan kenan. Dan sai fannin gandun daji. Shi ma a fannin gandun daji akwai tsare-tsare da muka zo muka tarar ke ƙasa. Amma sai muka ga cewa gwamnati bata ma san su wane ne suke amfani da gandun dajinta ba. So a matsayinmu na ma'aikata sai muka ce to dole mu zauna mu gani mu samu profile ɗin su wane ne ke amfani da wannan gandun daji. Kuma suna biyan gwamnati harajin da ya kamata su biya ta? Idan ba su biya, to dole su koma su biya. Wa ya ba su? Yaushe aka ba su? Sannan kuma yaushe suka biya haraji ƙarshe? So sai muka yi amfani da wannan dama, sai muka ce to yanzu za a yi profiling duk wani mai amfani da gandun dajin gwamnati da ke jihar Kaduna. Muna so mu san wane ne aka ba, namban wayan shi, hoton shi, za mu mishi ID card, sannan kuma hekta nawa aka ba shi don ya noma a dajin.
Ma'ana ya zo ya bi tsari daidai.
Ya bi tsari, saboda mu zamto cewa muna da record ɗin kowa. Ta daga nan za mu san cewa eh, za a iya samun miliyan kaza a matsayin haraji a gandun daji a jihar Kaduna. So mun fidda wannan tsarin, an riga an fara. Yanzu haka mun riga mun yi ƙananan hukumomi uku na farko, wato mun yi Kubau, mun yi Soba da Igabi. So yanzu za a je za a yi Lere, za a yi Ikara da Kauru. In aka gama waɗannan ukun, su ma haka za mu ɗora har sai mun gama fidda tsarin su wane ne suke amfani da gandun daji. Wannan harkan zai taimaki gwamnati because shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, shi ya ba mu daman da umarnin mu je mu haka. Wannan zai taimaki gwamnati wurin rage wannan harkan tsaro. Saboda me? Duk wani ungoverned space sai an san wake wurin.
Wake wurin.
Kuma me aikin shi, me sana'an shi, kuma shi wane ne. Ya zan gwamnati tana da record ɗin shi, tana da number wayan shi, tana da hoton shi, sannan ta mishi ID card, ta bashi a matsayin nan kai mun san kai aka ba ka noma wannan wurin, za kuma ka riƙa biyan gwamnati kuɗin harajinta, sannan kuma gwamnati ta san cewa kai ta ba.
Wannan tsari ya yi kyau sosai mai girma
So ga haka, ga wannan zan gaya miki, wallahi yanzu ta nan da muke yi, kuɗaɗen shiga da muka fara samun ma gwamnatin jihar Kaduna akan wannan, In Allah ya yarda, mu daga nan kafin nan da wata 9, target ɗin da aka bamu na kuɗaɗen shiga a wannan ministry, in Allah ya yarda za mu yi meeting ɗin shi, sai dai ma mu ɗora.
Masha Allahu. Kwamishina kenan na cikin gida, wato kwamishinan muhalli da albarkatun ƙasa na nan jihar Kaduna, Honorable Abubakar Buba, inda yake ba mu bayanai akan aikinsa wanda ya shafi ma'adinai, muhalli da duk wasu abubuwa na yanayin rayuwar ɗan adam da zai kasance cikin jin daɗi da walwala a jihar Kaduna. Kun dai san a wannan dandali namu idan muka ɗan magantu da yawa, har da irin waɗannan manyan mutane idan muka haɗu da su, ba ma bari su wahala da yawa. Idan aka yi magana kuma za a je a ɗan sha shayi a dawo. To ku kasance tare da mu nan da minti 2, bari mu je mu sha shayi mu dawo. Jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, dandalinmu ne na Babban Goro a yau, inda muke zantawa da mai girma kwamishinan cikin gida, wato a ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa, Honorable Abubakar Buba, inda muke zantawa da shi game da wannan ma'aikata mai albarka. Honorable, barka da dawowa.
Barkan muka dai.
Mun kwana inda kake magana akan gandun daji da tsare-tsaren da aka yi da kuma kuɗin shiga har ma fara samu, da kuma kana hasashen ma nan da lokaci kaɗan inda za a kai. Yanzu idan na tambaye ka na ce kana ganin duba da tsarin da aka yi da objectives kamar yadda na faɗa da vision inda ake so a kai, kamo hanyar da aka yi yanzu, kamar za ka ce wane percentage ne so far aka cimma?
Eh to, alhamdulillah, akwai wanda ni zan iya bada amsa, akwai kuma wanda ba ni ya kamata in bada amsan ba.
To.
Akwai wanda al'umma ne ya kamata su bada, to kin ga bai kamata in shiga hurumin su ba. Su ne ya kamata in suka duba suka gani, su sai su bada nasu a ba'asi a kai. Amma a wanda namu da muke da shi a record, ya danganta. Idan because kowanne akwai mun fidda tsare-tsare zuwa lokaci kaza muke so mu achieving kaza. So akwai waɗanda mun me ake ce mishi, abin da muke so mu achieving zai kai nan da shekara 3. Akwai wanda muke son abin da muke so mu achieving nan da shekara 1 ne. Akwai wanda kuma ƙarshen wannan shekarar ne. Akwai wanda kuma ƙarshen tsakiyar wannan shekarar ne. So kin ga da bambanci. So amma in dai zan ba da summary, Yawwa.
kamar kuɗin goro.
Tsakani da Allah, na gamsu da abin da ke faruwa zuwa yanzu.
Masha Allah.
Ma'aikatan gwamnatin suna ba da gudunmuwar da ya kamata su bada. Al'umman gari suna ba da gudunmuwar da ya kamata su bada. Sannan kuma shi babban giwan, wato mai girma gwamna kenan, Gwamna Uba Sani, tsakani da Allah duk abin da muka kai mishi muka ce mishi muna so, baya ce mana a'a, sai dai kima ya zauna ya dan mana gyara, ya ce ku gyara nan, ku gyara can. So muna samun wannan full support din. Haka su ma abokanan aiki na other ministries kenan, sauran kwamishinonin, dukkan su gaskiya suna ba mu dukkan goyon bayan da ya kamata mu samu domin ganin cewa mun samu nasarar abin da muka sa a gaba.
Ranka ya daɗe, a wurin aiwatar da ayyukanku, mutanen karkara ko in ce mutanen gari, akwai inda in ka je za ka ga suna da kusanci sosai da muhallinsu. Akwai tsare-tsaren su, wasu ma idan suka ga wani mutum ya shigo musu haka, za su so su san wane ne wannan, menene zai mana. Wasu ma in aka je kamar wurin mining activities, wajen tonon ma'adinai, za ka ga suna nuna damuwa kamar an zo a zabge musu wuri, a ɓata musu tsarin wuri. Wa'anne hanyoyi ne kukan bi don samun salama da yarjejeniya da irin waɗannan mutane wurin aiwatar da aikinku?
Alhamdulillahi, cikin ikon Allah wannan tambayan da kika yi tana da amsa ma a dokan ƙasa. Saboda akwai tsare-tsaren da dokan ƙasa ya bayar. Duk wanda aka bashi lasisin haƙan ma'adinai a ƙasa, dole ne akwai abin da ake cewa community engagement. Shi kanshi wani abu ne mai zaman kanshi. So idan ya je ya kawo mana, in ya samo license ɗin shi daga Abuja ya zo mana da shi nan, za mu karɓa, in muka karɓa za mu yi recording ɗin shi a matsayin cewa ya shigo jihar Kaduna, ga kuma inda zai je ya aiki, ga kuma irin wurin da aka bashi domin ya yi, wato hekta nawa ne, a ina ne, a wani local government, a wani gari, a wani masarauta. Duk mun sani. So idan ya bayan ya tashi daga nan, idan ya je, zai je local government ɗin, zai ba chairman ɗin local government, zai samu security, wato DPO kenan na wannan wuri, zai sanar da shi da zuwarsa, zai samu DSS ya gaya musu da zuwarsa, jami'an tsaro. Bayan haka zai je samu sarkin wannan yankin, Ko hakimi ne da dagaci har mai anguwa wuraren ya same su, gashi ya zo. Sannan za a tara masu ruwa da tsaki na wurin su zauna da shi, ya su san ya zo ga abin da ya kawo shi. Akwai abin da ya kamata ya musu na jin daɗi da kuma kyautata rayuwa. Kuma mun tabbatar cewa sai ya duk wanda ya zo ya ji ya yi wannan. Dalilin da yasa kenan a jihar Kaduna zai wahala ki ji matsala ya taso tsakanin al'umma da kuma masu tonon ma'adinai. In kika je wasu wuraren, za ki ga kullum cikin tashin hankali da rigima ake yi. But amma a jihar Kaduna mukan tabbatar cewa an bi wannan doka, an bi wannan tsari saboda a samu maslaha akan abin da ke ƙasa da kuma abin da doka ta tsara.
Hakika wannan tsari ya yi sosai, mai girma kwamishina, don duk abin da ake yi saboda mutane ake yi. Kuma idan ba a samu maslaha ba, kaga za a samu matsala. Kun yi tsari mai kyau. A shekarar 2016, 2016, lokacin kenan su Malam Nasiru El Rufa'i suka shigo mulki sabo-sabo. An sami bullar wani ma'adinan ƙasa wanda aka kira da nickel. Lokacin har aka yi ta gaɗaɗa shi, aka ce ya fi kowane dutse tsada, waye-waye da sauransu. To daga baya kuma sai muka zo muka ji shiru, ba maganin nickel. Ina aka kwana, me ya faru?
Shi ma'adini darajarsa shine ya a lokaci da ake neman shi a kasuwar duniya. Me ake so a yi da shi? Idan lokacin da ake neman shi a kasuwar duniya ana buƙatar shi a lokacin, za ki ga darajar shi ya fi komai tashi. Idan ya zamanto kuma an samu wani abu ba shi ake buƙata ba, sai ki ga to darajar shi na sauka. Abubuwan da suke da su dama tun fil azal darajar su bai sauka su ne kamar gwal. Ko ina kika je aka ce akwai gwal, shi darajar shi kullum da tashi yake yi.
Haka haka.
Kamar kuma masu yin kuza, ita ma kuza kasuwar duniya na buƙatar ta da ire-iren waɗannan duwatsu. So akwai waɗanda kuma a'a, maybe akwai wani abin da ake yi ne a lokacin nan. Wataƙila kin ga ila za ki ga wani abin za a ana amfani da shi ne, ana sa shi a cikin wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa, watan kwamfuta kenan. Akwai abin da ake sa, dutsen da ake sa saboda ta yi wani abu daban, ko kuma ana amfani da ita a producing wani abu da na'ura mai ƙwaƙwalwa ke amfani da shi. To technology kuma a duniya kullum ci gaba yake yi. Kullum sabon innovations ake yi. Sai ki ga yau abin da ake amfani da shi yau ba shi ake za a amfani da shi gobe ba, na gobe ba shi za a yi jibi ba. Saboda idan kika tuna, kamar lokacin da kika yi magana, shekaru 5, 6, 10 baya, computers ɗin da muke amfani da shi a lokacin suna amfani da floppy disk ne. Yaron yanzu in kika ce mishi ga floppy disk, bai san shi ba. Ko ba haka ba?
Haka.
Daga ba aka da aka fara amfani da CD. Yanzu ina CD yake?
Babu.
Aka yi amfani da flash drive, shi ma yanzu yana me ake ce mishi, ana phasing ɗin shi out. Ko?
Haka ne.
Yanzu me ake ce mishi, you can transfer your gadgets with somebody da ke America, kina nan a zaune a office ɗin
Ya su Xender, su waye, email da sauransu, na'am.
So wasu daga cikin ma'adanan ƙasa aka yi amfani da su ne. To idan lokacin abin da ake so a amfani da shi yayin shi ne lokacin, za ki ga sun yi sama, ana buƙatar su. To idan technology kuma ya zo ya wuce, ba su ake yayi ba, sai ki ga farashinsu a kasuwan duniya ya ƙasa.
Ya sauka, haka.
So yadda abubuwan suke kenan.
Na'am. Allah sarki. To, ranka ya daɗe, kaga in ba da irin waɗannan bayanai ba, ba za mu san me ke faruwa ba. Na san a wannan ministry dole akwai abubuwan da kukan so wani lokaci jama'a su sani. Kamar gaba ɗaya general public su sani, saboda wurin aiwatar da ayyukanku a samu collaboration, a samu agreement, a samu equilibrium, everybody is on the same page. Kuna yin awareness ne haka? Akwai wasu programs da kuke na awareness na sanar da jama'a this is what you want them to know?
Akwai. Kuma mukan yi amfani da malaman addini da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin matasa da kuma ƙungiyoyin mata. Yawanci muka amfani da wa'annan. Sannan bayan haka muka amfani da gidajen watsa labarai da na duk wanda kike tunani na print media ne, social media da sauransu. Yanzu abin da nake so mutanen jihar Kaduna su gane shine a wannan gwamnati na Sanata Uba Sani, mai girma gwamnan jihar Kaduna, ta sa kuɗaɗe da yawa a wannan ministirin domin ganin ta fito da abubuwan da ya kamata mu daidai.
Taɗin nan da nake miki yanzu, mun an mai girma gwamna ya ba da dama, yanzu haka mun shigo da injina da zai riƙa bamu weather forecast ɗinmu locally na jihar Kaduna a inda muka tsinci kanmu.
A'a.
Wanda yanzu mun fara test running ɗin shi, mun sake shi a website ɗinmu, da nan gaba kuma za mu buɗa mai amfani da ƙasashen abin nan ɗin watsa labarai domin a riƙa gaya ma mutane halin da yanayi ke ciki a jihar Kaduna kullum da kuma duk kowane lokaci. Zai taimaka ma manoma, zai taimaka ma masu ma'aikatan asibiti, zai taimaka ma marasa lafiya. Because za mu gaya maka, okay, zuwa gobe muna tunanin cewa iskan da mutane za su shaƙa akwai ƙura da yawa a cikinta. So mare lafiya kamar masu asma da sauransu, in za ku fita daga cikin gidajenku, ku yi amfani da face mask saboda kada ciwon ta tashi. So kin ga an faɗa ma mutane in advance. So muna da wannan yanzu a ƙasa. An riga an kafa shi. Bayan haka, kamar yadda na gaya miki, akwai sabon tsari da muka fito da shi yanzu na kwasan bola da shara a jihar nan.
Ka faɗa.
Shi ma na al'umma su sani, cikin satin nan da za mu shiga za mu fara wayar da kan al'umma akan sabon tsarin. Saboda za mu fara implementing ɗin shi. Sannan kuma bayan haka akwai tsare-tsare da mai girma gwamna ya samu yanzu mu je mu yi akan mu tabbatar cewa kafin faɗuwar damuna an buɗe makwararar ruwa da suke jihan gaba ɗaya, saboda kada damuna ta sauka mu kare matsalan flooding a jihar Kaduna. So za mu yi desilting rivers ɗin, za kuma mu yi desilting, za kuma a buɗe drainages ɗin kafin faɗin ruwa, insha Allahu rabbi. Sannan kuma akwai itatuwa da za mu shuka. Yanzu ba tunanin cewa a shuka itatuwan a mu ƙara buɗe daji a je a shuka itatuwa ba, a'a, muna buƙatar itatuwan mu a cikin gari.
A cikin gari.
Saboda al'umma suna buƙatar waɗannan itatuwan saboda inuwa da kuma iska mai kyau da zaka shaƙa. Ita bishiya tana da albarka da yawa. Tana purifying air da muke shaƙa. Sannan kuma a binciken masana, duk wata bishiya da kika ganta Allah ya raya ta, ta miƙe, ta shekara 1, 2, 3, 4 har zuwa 5, aƙalla a ƙasara akwai halitta da Ubangiji ya yi aƙalla a ƙasara 200 a jikinta da suke rayuwa. Shi yasa muke jin zafi muga kawai ana sare bishiya ba tare da bin ƙa'ida ba. Saboda idan mutane sun san alfanun bishiya, wani aka ce sare ba zai sare ba. Idan ta taso ta miƙe, jijiyoyin nata su suke riƙe ƙasa. Duk inda kika sa kika shuka bishiyoyi da yawa, zaizayar ƙasa ba zai zo wurin nan ba. Idan kuma tana ba da 'ya'ya, fruits kenan, economic trees kenan, ɗan adam zai ci ya ji daɗi. Ga inuwan da take bayarwa, ga iska mai kyau. Sannan tsuntsu na da wurin zaman shi ne, wasu tsutsotsi wurin zaman su ne, wasu halittun da Ubangiji bai bayyana mana ba wurin zaman su ne. Kuma me jikinta magani ne, ganyenta magani ne ga ɗan adam. So gaba ɗaya ita bishiya kariya ce ga ɗan adam. Shi yasa wannan ma'aikata duk inda ta ji an sare bishiya ba tare da bin ƙa'ida ba, sai mun hukunta wanda ya aikata haka. Saboda haƙƙinmu ne mu tabbatar cewa waɗannan bishiyoyi an bar su saboda ɗan adam rayuwar shi ta inganta.
Na'am. Kun gani fa, idan mutum ya ci karatu da yawa, haka abun ke kasancewa. In ka ba shi aiki, kai dai ka bar shi kawai da abun da zai aiwatar, sai dai ka koma ɗan kallo. To masha Allahu, kada ku manta dai, bari mu kurɓa ruwa kaɗan mu dawo. Jama'a, barkanmu da dawowa. Bari mu ruga da gudu mu karkare abinda muke a kai tare da Honorable Commissioner Abubakar Buba, wanda ya daɗe yana ta yi mana bayanai akan ma'aikatar shi. Don ka daɗe, bari mu bar ofis haka nan, kada mu matsa maka. Mu dawo. Yanzu in na ce maka kana son mai daraja Gwamna Uba Sani, me zaka ce?
Ni ke son Gwamna Uba Sani kuwa, saboda Tsakani da Allah, mai girma gwamna ya ɗauke ni a matsayin ƙanin shi ne. Kuma abin da ke tsakanina da shi ba harkar siyasa ba ne kawai. Mun zamanto kamar ɗan uwa. Duk in na yi ba daidai ba, zai kira ni ya ce min, "Abin da kai ba daidai ba, ka gyara."
Allah sarki.
Kuma in na yi daidai, zai kira ni ya ce, "Ka yi wannan daidai, ka ƙara yin irinsa." So ya zama kaman his a guidance ne to me. Yana guiding ɗina kan al'amurata da kuma al'amuran rayuwa na baki ɗaya. So tsakani da Allah, mai girma gwamna, abin da ke tsakanina da shi sai dai Allah kawai.
Honorable Abubakar Buba baya office, ina yake zuwa? Ko yana buga ƙwallo ne, ko me yake yi?
In ban office, extracurriculum activities ina, ni mutum ne mai son tafiye-tafiye. I love traveling. Na biyu kuma, mutum ne mai son zama da iyalin shi. So in dai ba wani abu ya ɗauke ni ba, tsakani da Allah ina gida tare da iyalina, saboda aiki na bai barin su su ganni duk lokaci.
Allah
So duk inda na samu lokacin, sai ina ƙoƙari in covering missing ɗina da suka yi na lokacin nan a duk lokacin da na samu dama.
Allah
So kuma ina son sports tsakani da Allah. Eh, yanzu da yake girma ya fara kama mu, bana buga bal. Amma da dai an ɗan yi kaɗan na wasan yara da dai abin nan da lokacin da aka yi. Yanzu bana yi, amma yanzu ina sha'awan kallon wasan ƙwallon ƙafa. Kuma ina sha'awan kallon wasan table tennis as well. Eh, sannan kuma ina son, ni mutum ne mai son abokaina da na san su muka taso tare, in samu lokaci domin mu zauna, mu ɗan tuna baya, mu yi raha, a ji daɗi.
Allah sarki. Allah sarki. To ranka ya daɗe, mun kawo ƙarshe, me zaka ce ma masu kallon mu?
Babban kira na ga al'umma shine don Allah su ci gaba da baiwa wannan gwamnati mai albarka goyon baya akan abubuwan da mai girma gwamna ya sa gaba a wannan jiha. Mai girma gwamna, Sanato Uba Sani, masoyin al'ummar jihar Kaduna ne. Kuma abin da ke zuciyar shi akan al'ummar jihar Kaduna shine ci gaban al'umman da kuma ci gaban jihar. Akwai abubuwa da yawa da suke ƙasa wanda gwamnati da take yi ta fara, wanda kuma za ta yi nan gaba. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ba gwamnati goyon baya, insha Allahu rabbi za a samu roman demokuraɗiyya kamar yadda mai girma gwamna ya alkawari. Kuma insha Allahu rabbi, dukkanmu da muke a matsayin waziran shi, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ci gaba da yin abin da ya dace, sannan al'umma su ji daɗi, saboda mu zamanto wazirai na gari.
Na'am. Hira kenan a nan dandalinmu na Babban Goro daga Queen Amina TV da ya kasance tsakaninmu yau da mai girma kwamishinan cikin gida na ma'aikatan muhalli da albarkatun ƙasa, wato Honorable Abubakar Buba, inda ya muna bayanai da yawa akan wannan ma'aikatar da kuma abubuwan da take yi, abubuwan da ta yi a baya da kuma abubuwan da take ƙoƙarin aiwatarwa nan gaba da kuma inda za mu kai. Duk wanda ya bi mu ya ji abin da mai girma kwamishina ya faɗa, wato mutum da aikinsa sai kallo. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Instagram, YouTube da TikTok don ganin ƙayatattun hira na yanzu da kuma waɗanda za su zo muku a nan gaba. Kada ku manta, Amina Ilyasu ce ke muku sallama. Sai an jima. Salamu alaikum.